Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ummul Janna wanda Naina Kidi ta wallafa. Tsaye Jannat take akan matattakala, ta kasa ƙarasa saukowa ƙasan benen, sai ma mayar da hankali da ta yi wurin duban wurin da Maman Iman da Junaidu ke zaune, da alama tattaunawa suke yi, kamar za ta juya ta koma inda ta fito, sai kuma ta fasa tare da ƙarasa sauka ƙasan, ta ƙarasa wurinsu tana ƙoƙarin miƙa wa Maman Iman takardar da ke hannunta. A daidai lokacin da kuma Junaid yake furta, "Ki gane mana anti, ni fa gaba ɗaya hankalina bai kwanta ba na zuwa dajin nan. Gashi sun matsa wai dole da mu za a je a matsayin escort, dan kawai muna a military, ba fa mu gama zama sojojin ba. Kuma wani dajin kenan za ku je?" Jannat da ta ƙarasa wurin ta tambaya tare da miƙa wa Maman Iman takardar hannunta. "Bar shi kawai, ba wani abu ne babba ba fa. Menene kuma wannan?" Cewar Junaid ɗin yana ƙoƙarin riga maman nasa karɓar takardar da Jannat take miƙa mata. Sai dai Maman Iman ta riga shi karɓa, tana murmushi ta ce, "Jiye min wannan ragon mana, wai tafiyar da za a yi zuwa Enugu ce. Shine a military aka zaɓe shi a cikin masu tafiya domin ba da kariya. Shine fa yazo yana yi min magiya wai na saka abban Imam ya cire shi a cikin masu tafiyar." Tun kafin Maman Imam ta ƙare maganar, Jannat take faman ɓalɓala dariya, tsabar dariyar take yi ne har faɗowa ta yi daga saman kujerar ta hau, duk da haka bata bari ba. Sai ma nuna Junaid da yi kicin kicin da fuska da ta yi tana dariyar take faɗin, "Ikon Allah, dube kafa, yanzu fi sabilillahi a haka sai ka kira kanka da soja? Dan wancan dajin ne kake tsoron zuwa?" A fusace Junaid ya ce, "Dalla malama, ki yi mana shiru, ai gwara ni aikin soja na shiga, ke yanzu in aka ce ki je wancan dajin zaki iya zuwa?" "Eh mana, sosai ma kuwa, kuma gobe tafiya insha Allah." Jannat ta yi saurin bashi amsa tana miƙewa tsaye tare da nuna takardar ta miƙa wa Maman Iman, tana ci gaba da faɗin, "Kaga wannan ita ce takarda musamman daga wurin aiki na, ana so na kasance a cikin masu tafiya dajin domin ɗauko wa gidan TV mu rahoto, kuma har na saka hannu ma." Tun kafin ta ƙarasa, Junaid ya yi saurin karɓe takardar hannun Maman Imam da ta saki baki tana duban su. "To sai me, ai ni ma na amince kuma zan je, kai dai faɗi gaskiya malam ehe." Jannat ta sake faɗa tana gimtse dariya jin abin da ya faɗa. "Allah anti, ki shiga tsakanina da wannan yarinyar. Dan ni fa ba sa'anta bane, kuma tafiya dai na ce na amince zan je, sai na ga mai hana ni ehe. Oho dai, daga baya kenan, ni ba ma wannan ba, ban so a ce zan yi tafiya irin wannan ba, ba tare da an gano inda Jannat ta shiga ba, ko da yake an tabbatar sace ta aka yi, ba wai bata ta yi ba." Jannat ta faɗa cikin nuna zallar damuwa, tana komawa ta zauna tare da zuba tagumi. "To, wani abin ne ya samu Jannan kuma?" Junaid ya tambaya. Maman Iman ce ta bashi amsa da faɗin, "Ai kai dai bari, har makaranta aka bi ta aka sace ta a yau." Subhanallah, wai me yasa kullum lamarin ƙasar nan ƙara lalacewa yake yi ne? Yanzu har an kai matakin da za a bi yaro makaranta a sace shi? Junaid ɗin ya faɗa yana jinjina rashin tsaron da ake fama da shi tare da takaicin rashin mayar da hankali akan irin wannan al'amarin da hukumomi da ma gwamnati ba sa yi. Ita dai Jannat bata ce masa komai ba, sai zuba uban tagumi da ta yi, sai Maman Iman ce ta girgiza kai kurum tare da fatan Ubangiji ya sa a gano inda Jannat ɗin take. A wani karkace ta faka motar lokacin da ta ƙarasa gida, tsabar yadda abin da take tafe da shi yake nukurkusar ta. Ko damuwa da yadda ta faka motar bata yi ba, domin ko lokacin da mai gadi ya buɗe mata gate ɗin sai da ta kusa yin ciki da shi, don ma Allah ya tsare ni yayi saurin matsawa. "Momi, momi," haka take ta faman kwala kira kamar mai kiran sa'anta lokacin da ta ƙarasa falon da ya gaji da tsaruwa. Rahina da bata jima da zuwa gidan ba, kasancewar ta yi aure a nan Abujan, ita ma take zaune da mijinta, tana zaune a falon lokacin da Rukin ta shigo kamar wata taɓaɓɓiya, tana faman kwala kiran momi. A fusace Rahina ta dube ta tana faɗin, "Wai ke Ruki, yaushe zaki yi hankali ne? Kin wani shigo kina faman kwala kiran momi, wani abin ne ya faru?" Ko kula ta Ruki bata yi ba, domin ba ƙaramin raini ne tsakaninsu ba. Sai ma benen da ta nufa tana ci gaba da kiran mominta. Kwafa Rahina ta ja, dama a fusace ta zo gidan, mijinta ya ɓata mata rai, ga ita ma Ruki tana neman ƙara mata ɓacin ran. Da ƙarfi ta ce, "Wallahi ki yi a hankali, dan na yi shimfiɗa kika tasar min ɗa. Sai dai ki goya shi wallahi." Bata rufe baki ba, Momi Raihana tare da Rafi'at suka nufi benen suna saukowa ƙasa. Momi Raihana na faɗin, "Ke kuma menene haka? Wannan kwala kiran fa, wani abin ne ya faru? Ina shi saurayin naki yake? Faisal yake ko wane ne? Ba fita kuka yi ba, ya aka yi naga kin dawo ke kaɗai?" "Dan Allah momi, ƙyale ni da maganar wannan, yanzu ba ta shi nake yi ba." Zaro ido Momi Raihana ta yi har da riƙe haɓa, zuwa lokacin sun ƙarasa saukowa ƙasan falon. "Ke Ruki, menene ya shiga kanki? Kin manta wanda nake nufi ne? Saurayin ki fa da ya zo ɗazu har kuka fita, ɗan ministan nan shi fa nake nufi. Ko dai rashin haƙurin naki kika nuna masa kuka yi faɗa?"
Ruki da surutun Momi Raihana ya ishe ta, ta katse ta da faɗin, "Ni fa babu abin da ya haɗa mu, kuma abin da ya dawo da ni babba ne, domin dai an kashe maciji ne ba a sare kansa ba, da alama hakan ba ƙaramin matsala zai zame mana ba." Gaba ɗaya cikin rashin fahimtar kalamanta suka dube ta kafin Momi Raihana ta ce, "Wai me kike nufi ne? Kin fa saka ni a ruɗani. Wani macijin kike nufi da an kashe ba a sare kansa ba?" Duk zuba mata idanu suka yi domin jin abin da za ta faɗa. Taɓe baki ta yi, tana zama a saman luxury sofa da aka wadata su a falon. "Ina tunanin baki manta wace ce Ummul Janna ba ko? Diyar Asma'u da mijinki Muktar. To da ita na haɗu don bata mutu ba." Tsabar ruɗewa da jin kalaman Ruki ya sa Rafi'at kaiwa ƙasa babu shiri, tana wani zaro idanu waje kamar Ummun ta gani a gabanta ta ce, "Me? Wai da gaske kike, Ruki? A ina kika ganta to?" Ai dama guduwa ta yi da ƙafarta, ba mutuwa ta yi ba. Menene kuma na shiga ruɗani dan an ce an ganta?" Rahina ta faɗa tana taɓe baki irin ko a jikinta ɗin nan. Ita kuwa Momi Raihana shiru ta yi kamar wacce wutar lantarki ya jata, sai kuma ta dubi Ruki da sauri tana faɗin, "Kuma kin tabbatar ita ɗin kika gani, ba wani mai kama da ita ba?" Sai da Ruki ta juya idanu alamar zancen ya fara gundurar ta, sannan ta ce, "Ainihin tabbatarwa kuwa, domin har hotonta na ɗauka." Ta faɗa tana nuna musu hoton Ummin da ta ɗauka lokacin da ta ganta a titi kafin ta kusan ture ta da mota. "Shegiya, kuma wallahi ita ce, gashi ta yi kyau abinta, da alama duniyar tana yi mata daɗi, sai dai ta rame, ko kuma na ce bata ƙara ƙiba ba daga yanda na santa." Cewar Rahina tana ƙarewa hoton kallo. Ita kam Rafi'at tunda ta kalli hoton sau ɗaya bata sake ba, domin abin da ya dame ta shi yake gabanta, ba wai Ummu ba. Komawa ta yi ta zauna a saman sofa tana shafa cikinta. Ita kuwa Momi Raihana ƙuri ta yi wa hoton tana kallo kamar mai son gano wani abu a jiki. Ta tabbatar Ummu ce, domin dama ta san ba mutuwa ta yi ba. Kuma ta shirya wa dawowarta ko ta tsiya ko ta arziki, domin ba ta jin za ta yarda rana guda Ummu ta dawo da niyyar karɓar dukiyar da suke zaune a kai. Suka yi kace-kace suke jin daɗin rayuwarsu da ita, domin ta san na mahaifiyarta ne, kuma za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin dukiyar nan ta ci gaba da zama a ƙarƙashinta daga ita sai 'ya'yanta. Ai ba ma zai yiwu ba. Dukiyar da ta kashe mijinta saboda ita don kawai ta ga ta mallake ta, a ce rana guda kuma wata ta dawo ta ce za ta karɓe ta, impossible. Menene kuma yake faruwa na ganku kun yi cirko-cirko? Gaba ɗaya juyowa suka yi suna duban Ra'im da yayi maganar, shigowarsa falon kenan tare da matarsa, sai kuma ɗiyarsa a kafaɗar matar tasa, da alama daga asibiti suke. "A'a, au ya Ra'im, Anti Fido, kun dawo? Ya jikin Ifran? Ina fatan ta samu sauƙi." Cewar Rafi'at. Ta faɗa tana tashi domin ƙarasawa wurinsu. Fuska babu walwala Ra'im ya amsa mata da faɗin, "Da sauƙi kam, amma lamarin babba ne, ciwon ƙoda ne, kuma har ya kai matakin duka biyun sun lalace. Idan ba a yi gaggawar canja mata ba za a iya rasa ta a kowane lokaci. Ba ma iya shi kaɗai ba ne matsalar, abubuwan suna da yawa." Shashshekar kukan da matarsa take yi shine ya sa shi dakatawa, ya dube ta cikin sanyin jiki ya ce, "To kukan kuma na menene? Insha Allahu Ifra za ta samu lafiya. Ki daina damuwa kin ji?" Duk falon tsit yayi, aka rasa mai magana, hatta da Momi Raihana da ba wani damuwa da yarinyar ta yi ba sai da jikinta yayi sanyi. Ita kam Ruki babu abin da ya dame ta, sai ma taɓe baki da ta yi. A ɓangaren Ummu kuwa, rubutun da ke jikin takardar ta fara karantawa kamar haka. Assalamu alaiki. Ya ke ɗiya mai biyayya da kuma juriya, na sani tun tasowarki ban kasance uba na gari a wurinki ba, haka zalika ban kasance miji na gari a wurin mahaifiyarki ba, wato Asma'u. Matar ta ɗauki yarda da amana da kuma ragamar rayuwarta gaba ɗaya ta damƙa min, sai dai kash, na kasance butulu domin dukiyarta ta rufe min ido, har ya sa lokacin da ta bani domin na juya mata har dukiyar take ci gaba da bunƙasa, ni kuma na biye wa son zuciyata domin a ganina wata rana za ta so na bata dukiyarta. Hakan ya sa na yi ta wahalar da ita ba tare da ta yi min laifin komai ba. A haka ta ci gaba da zama da ni tana haƙuri da komai, duk da cewar saboda ni ta yarda ta bar kowa nata ta gudu. Sai kuma gashi butulcin da na saka mata da shi, daga baya ma matata da ta ga ƙofa a wurina ita ma ta ɗora da nata salon ta hanyar asarce ni. Da ita muka ci gaba da gallazawa mahaifiyarki, duk da ta wani ɓangare na zuciyata ba son hakan nake yi ba, sai dai ba ni da yanda zan yi ne a wancan lokacin. A ranar da na dawo hayyacina na kuma ɗauki aniyar neman yafiyarki da ta mahaifiyarki tare da burin zama da ku tsakani da Allah, sai dai ƙaddara ta riga fata. A lokacin ne kuma mahaifiyarki ta bar mu duka. Hakika na yi baƙin ciki da kasancewar hakan, kuma ba zan daina zargin kaina da ɗaurawa kaina laifi ba akan hakan har sai ranar da Allah ya nufa aka ga mahaifiyarki na nemi yafiyarta. Ana haka kuma mummunan labari na tsintar gawar mahaifiyarki ya same mu. Ba zan iya faɗin baƙin ciki da damuwa da na shiga ba a lokacin.
Kuma ko kyakkyawar kallo ban iya yi wa gawar nata ba, don ba zan iya jurewa ba. Ban sani ba ko zuwa lokacin da wannan saƙon zai isa gare ki ina raye ko aka san haka, domin na san sharrin Raihana da wuya ta bar ni. Tunda har ta san dukiyar take zaune da ni domin shi ba tawa bace, mallakin mahaifiyarki ce. Sai dai zan so lokacin da wannan saƙon zai iso gare ki, ki yafe min dukkan wani laifina a gare ki, duk da na san hakan da matuƙar wahala domin na cutar da ku. Abu na gaba shine ina mai jajanta miki akan rashin Aliyu da kika yi. Hakika ya kasance masoyi na gari a gare ki, wanda yake ƙaunar ki da duk zuciyarsa. Tabbas kin yi rashin nagartaccen miji, amma ki saka a ranki wannan ne ƙaddarar ki, kuma hakan kar ya sa ki saka a ranki shikenan ba za ki yi aure ba. Ina yi miki fatan samun miji na gari. Sannan abu na ƙarshe, ki nemo dangin mahaifiyarki, ki nemi da su yafe mata guduwa da ta yi ta bar su, ki faɗa musu ba laifinta ba ne, kuma idan da dama ki ci gaba da zama a hannunsu, domin na tabbatar ba za su cutar da ke ba. Alhaji Mamman Wada shine cikakken sunan kakanki, wato mahaifin Asma'u ummanki. Ina fata za ki neme su, suna nan a garin Kano, sai dai na ji labarin a halin yanzu sun koma ƙasar waje da zama, sai dai daga baya sun dawo Najeriya, a yanda wasu daga cikinsu suka kasance a Abuja, wasu kuma suna Kano. Daga ƙarshe ina mai sake neman afuwarki akan komai, ina mai miki fatan samun ingantacciyar rayuwa a hannun dangin mahaifiyarki. Sako daga abbanki da bai samu dama na nuna irin zallar so da ƙaunar da yake yi miki ba. Ina fata za ki kasance mai juriya a gare shi akan hakan. Alhaji Muktar Abdallah, na gode. Wani irin kuka ne na tausayin kanta da maraicinta ya taso mata lokacin da ta ƙarasa karanta wannan takardar da ƙyar, domin tana karantawa tana hawaye. Haka ta daure ta gama cikuikuye takardar, tana kuma fashewa da kuka mai cin rai wanda yake taso mata tun daga ƙasan zuciyarta. Hakika yau ta sake tabbatarwa tabbas ta yi rashin uwa da uba. Ita ɗin cikakkiyar marainiya ce, gashi yanzu ta rasa ɗiyarta ɗaya tilo, wacce take ganin ita ce kaɗai sauran dangi a gare ta, wato Janna. Haidar kuwa kamar yadda ya saba kafin komawarsa gida, sai da ya haɗa da yi wa mama siyayya na kayan maƙulashe da abin da ba a rasa ba, sannan ya koma. Da sallama ya shiga falon nata, tana zaune a saman one seater, sai dai da alama ta yi nisa a duniyar tunani, da har hakan ya sa bata san lokacin da ya dawo ba, bare har ta ji ƙarar motarsa da shigowarsa falon da sallamar da ya yi. Sai da ya ƙarasa dab da ita, sannan ya sake yin sallama tare da ƙarawa da faɗin, da alama yau tunanin surika ya sa mama bata ji dawowar boy ɗinta ba. Gani kuma a gajiye, ya ƙare maganar yana zama a sofa da ke gefenta tare da miƙa alamar gajiya, sai dai duk maganar da yake yi bata ɗago fuskarta ba. Saboda haka ba ya ce ga halin da take ciki ba. Jin ta yi shiru ne yasa ya dube ta, zai ƙara magana sai maganar tasa ta maƙale, ganin yadda fuskarta take sharkaf da hawaye, ga idanunta sun yi ja. Da alama ma kuka ta ci ta ƙoshi. Subhanallah, mama, wani abu ne ya faru na ganki haka? Ko dai Kausar ce babu lafiya kike wannan kukan? Ya tambaya a ruɗe, dan ya san dai lokacin da ya bar ta cikin walwala ne. Kuma ko bayan fitarsa daga gidan akalla sun yi waya ya kai sau 5, kuma duk bai ji alamar wani abu yana damunta ba. To amma kasancewar akwai ƙanwarsa da take da ciki haihuwa yau ko gobe, ya fi tunanin wani abu ne ya same ta har hakan ya yi sanadiyar kasancewar mahaifiyar tasa a wannan halin. Kasancewar su biyu kaɗai ta haifa kuma mahaifinsu ya jima da rasuwa, ita ma Kausar ɗin yanzu haka ba sa ƙasar da mijinta, suna can Cairo, kasancewar a can yake aiki. A ruɗe Haidar ya ƙarasa tare da fara goge mata hawayen, cikin ruɗani yake ci gaba da tambayar ta abin da yake faruwa. Aliyu Haidar, Cak Haidar ya dakata daga goge mata hawayen da yake yi, jin a yau ta kira cikakken sunansa da ya manta yaushe rabon da hakan ta kasance, domin tun tasowarsa ba zai ce ga rana guda da ta kira shi da wannan sunan ba, kasancewar sunan mahaifinta ya ci. Shi yasa ko Haidar ɗin bata cika ce masa ba, illa iyaka dai ta kira shi da Mama's Love ko kuma Mama's Boy shikenan. Kasa amsawa ya yi, sai zuba mata idanu da ya ɗanyi, yana son karantar abin da yake faruwa. Aliyu Haidar, ka saurare ni, akwai wani sirri da nake ɓoye maka kuma ya danganci matarka da kuma jaririyarka. Hakika komai da ya faru laifina ne, domin na kasance uwa mai son kanta da yawa a wancan lokacin. Shi yasa na aikata abin da na yi da na sani. Yanzu zan faɗa maka ko da ba za ka yafe min ba, domin ban cancanci yafiyarka ba. Kina lafiya kuwa mama? Menene kike faɗa min haka? Haidar ne fa a gabanki, kin manta ne? Ni babu abin da kika yi min, tashi kin ji na raka ki bedroom ki kwanta, na ga alamar zazzaɓi a tattare da ke. Haidar yayi saurin katse ta da faɗin hakan, dan baya ƙaunar ci gaba da jin koma menene da za ta faɗa. Ji yake ba zai iya jurewa ba, tunda har maganar nata ya haɗa da Firdausi, wato tsohuwar matarsa. A shekarun baya ji yake yi baya buƙatar jin koma menene.
Domin gabansa wani irin bugawa yake yi, shi yasa baya son jin komai. A'a Haidar, ranar wanka ba a ɓoyen cibi, ka bari kawai na sanar da kai wannan sirrin, domin bana jin zan iya jure ci gaba da riƙe shi, yayi min nauyi, zunubin nawa yayi yawa. Mama ta faɗa a tsawace tana ƙwace hannunta daga ƙoƙarin riƙe tan da yayi. Ajiyar zuciya ya sauke tare da sakin huci lokaci guda, sai kawai ya zuba mata idanu yana jira ta ci gaba, yayin da gefe guda ƙirjinsa ke wani irin bugawa da ƙarfi. Ta ce, a shekarun baya Firdausi ba wai ta barka ba ne ko dan saboda halinka na sauran fushi ko kuma abin da ya danganci hakan. Tilasta mata aka yi, kuma ba kowa bace face ni. Mama ta kai maganar tana ɗago renannin idanuwanta ta dube shi. Cak komai nasa ya ɗan dakata na wucin gadi kafin ya juya a wani irin slow ya dube ta jin abin da ta faɗa, sai kuma ya ɗan yi murmushi mai haɗe da dariya. Me kike faɗa ne haka mama? Kar ki yi ƙoƙarin ɗaurawa kanki laifin da ba naki ba. Komai da ya faru ni ne sila, saboda halina Firdausi ta bar ni. Ya kai maganar yana nuna yatsarsa a saitin ƙirjinsa, idanunsa a ware a kanta, yana kuma daga tsaye domin ya ma kasa komawa ya zauna. Gaskiya nake faɗa maka Haidar, ka tsaya ka saurare ni, domin wannan lokacin ba zan iya ɓoye maka komai ba, domin ba zan iya jure ci gaba da ganin kana ɗaurawa kanka nauyi da kuma ɗaukar abin da ba kai ne sila ba. Wannan karin a ɗan tsawace ta yi maganar tana kuma miƙewa tare da kamo hannunsa ta zaunar da shi a saman sofa. Sannan ita ma ta koma ta zauna, ta ɗan yi shiru kafin ta ɗago tana dubansa, sannan ta fara da faɗin: Alhaji Abbas Sama'ila Mai Fata cikakken ɗan garin Kano ne kuma haifaffen can. Asalin iyayensa da kakanninsu sun kasance mahauta ne kuma ba su da wani sana'a da ya wuce haka. Matansa na aure biyu, kuma kowace Allah ya azurta ta da haihuwa, yaransa shida, mata biyu maza huɗu. Kasancewar Alhaji Sama'ila da mutane suke masa laƙabi da Mai Fata sakamakon sana'ar da yake yi kenan, shi yasa ma sunan ya bi shi. Kasancewarsa mutum ɗan kasuwa, sai dai bai yi ilimin boko ba, duk da kuwa ya so hakan, sai dai yana da ilimin addini sosai. Shi yasa ya tsaya tsayin daka wurin ganin yaransa sun sami ilimin boko da na Arabi, kasancewar zamani ya zo da sauyi, masu ilimi suke akan komai. Sai dai ya fi mayar da hankali akan karatun yaransa maza, yayin da matan kuma mace tana kammala sakandare za a yi mata aure, in ya so idan mijin nata ya amince sai ta ɗaura a gidansa. Yaransa maza huɗu sun kasance Ibrahim shine babba, sai kuma Ali, sai Tijjani, sai kuma Yakuba, kowanne da burin da ya taso da shi, haka kuma ga burin mahaifinsa a kansu na su yi ilimin boko mai zurfi. Sai dai shi Ibrahim burinsa bai wuce zama ɗan kasuwa ba kamar mahaifinsu. Yana son sana'ar fata domin tun yana ƙarami abin yake burge shi, kasancewar lokuta da dama idan Alhaji Abbas zai fita kasuwa da shi yake zuwa, yayin da Ali mai bi masa ya kasance burinsa ya zo daidai da mahaifinsa Alhaji Abbas, domin kuwa shi mutum ne mai son ya yi karatun boko sosai, ta yanda zai zama wani a dalilin hakan. Shi yasa lokacin da Alhaji Abbas ya fahimci hakan ba ƙaramin daɗi ya ji ba, kuma ya goya masa baya 100% akan burinsa. Rayuwa ta ci gaba da tafiya da daɗi babu daɗi. Abubuwa suna ta faruwa har Allah ya nufa Ali ya kammala karatunsa cikin amincewar Ubangiji, kuma ya samu aiki a Abuja. Daga lokacin kuma ƙofofin nasara suka ci gaba da buɗewa rayuwarsa har zuwa lokacin da ya haɗu da Amina suka ƙulla soyayya. Ita ma haifaffiyar garin Kano ce, karatu ne ya kai ta Abuja. Har hakan ya yi sanadin haɗuwarsu. Alaƙa ta kai su ga aure. Amina ta kasance cikin irin matan nan ne masu ɗan banzan kishi. Kuma idan abu ya kasance nasu ne, to fa nasu ne, dan ba za su bari ya raɓi wani ba. Allah ya azarta su da yara biyu, Aliyu da ake wa laƙabi da Haidar, kasancewar sunan mahaifinta ya ci, sai kuma ƙanwarsa Kausar. Sama rayuwar Amina da yaranta ke kira da Mama, bata yarda wani ya raɓe ta ko ita ko mijinta ba, domin ko danginsa haƙuri suke yi da ita, kasancewar su suna Kano ne, su kuma suna Abuja. Domin Ali Abbas nasarori ne suka ci gaba da ƙwanƙwaso masa ƙofa har hakan ya kai shi ga matakin minista. Burinsa dama mata biyu ne, amma tun da ya auri Amina shikenan ya kasa ƙara aure, duk domin dai a zauna lafiya. Domin yadda take nuna masa kishinta za ta iya kashe duk wacce ya aura. Sannan a tsarinta muddin baka da ɗan silalla a tare da kai, to fa kai ba mutum ba ne a wurinta, shi yasa ba ta harka da kowa sai masu shi. A lokacin da Aliyu Haidar ya kawo mata matar da yake so ya aura, wato Firdausi, ba ƙaramin bala'i aka kwasa da ita ba, domin cewa ta yi ba zai auri ɗiyar matsiyata ba, kuma ta riga da ta zaɓar masa mata a cikin yaran ƙawayenta. Duk da iyayen Firdausi suna da shi daidai gwargwado, amma ita hakan bai yi mata ba. Dan ta fi so yanda Aliyu yake shi kaɗai ɗanta, to ya kasance matar da zai aura wata sananniya ce.
Ko ita ko iyayenta. A lokacin ne kuma Alhaji Abbas mijinta ya nuna mata nasa kalar jan idon, domin cewa yayi muddin bata bari yayi auren nan ba, to ta tabbata ita ma nata igiyar auren zai tsinke. Wannan barazanar da yayi mata ne yasa har ta yarda aka yi auren, ba don tana so ba, sai dai ta ki yarda Aliyu da Haidar su zauna a ko'ina sai a gidan da suke zaune. A cewar ta, gwara su zauna tana tare da ita don ba ta son Haidar yayi mata nisa. A lokacin ba don ya so ba ya amince, sai dan ba shi da yadda zai yi da ita, kuma shi ma ba zai so ya yi nesa da mahaifiyarsa ba. Duk da kasancewar aikin soja yake yi, shi ya sa ma ya yarda ya aje Firdausi a gidansu, ko don saboda yanayin aikinsa. Tunda aka yi auren Haidar da Firdausi, sai Hajiya Amina wato Mama ya kasance bata ƙara nuna tsanarta ƙarara akan Firdausi ba, duk da ba wai ta fara son ta ba ne, ta dai canja taku ne domin ta lura mijinta yana taka mata barki, shi yasa take abin a siyasance. A gaban Haidar nunawa take yi ta aje komai kuma tana ƙaunar Firdausi da duk zuciyarta. Kasancewar auren nasu da watanni kaɗan, ciki ya bayyana a jikin Firdausi. Amma muddin ya kasance Haidar ko Alhaji Ali Abbas ba sa nan, to fa ba ƙaramin azabtuwa Firdausi take yi ba a hannunta. Dan ma ita ma Firdausin idanunta a buɗe suke, sai dai ba ta ƙoƙarin yin komai a dukkan abin da mama take yi mata, domin tana son Haidar sosai kuma tana da burin zama da shi. Ana haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har Allah ya sauƙi Firdausi lafiya. Ta haifo jaririyarta mai kama da ubanta sak. Jaririya ta ci sunan mama, sai aka yi mata alkunya suna kiranta da Minal. A lokacin ne kuma matsantawar da mama take yi wa Firdausi yayi yawa, domin duk da kasancewar har rabo aka samu da Haidar, amma ganin wannan jaririya bai sassauta ƙiyayya mara madogara da take yi wa Firdausi ba. A lokacin kuma abin yayi wa Firdausi yawa, domin shi ma Haidar da nasa halin na shegen sauran fushi da fusata, kuma bata taɓa faɗa masa abin da mahaifiyarsa take yi mata ba. Har aka wayi gari ranar da suka yi faɗa sosai da Haidar ɗin, domin farkon abin shine an ɓata masa rai a wurin aiki saboda halinsa yasa aka sauke shi daga hukumar soja aka mayar da shi Interpol, wato jami'in ƙasa da ƙasa. A lokacin kuma da ya dawo gida ransa a ɓace, ita ma mama ta guma wa Firdausi, shi ma da ya zo ya ƙara mata, shi yasa ta gaza jurewa har suka yi kace-kace a daren nan, har take faɗa masa ta yi da ta sanin aurensa, domin aurensa bai amfana mata komai ba, sai tarin baƙin ciki da takaicin rayuwa. A zahirin gaskiya Firdausu ba wai ta auri Haidar ba ne saboda iya soyayya kaɗai, har ma saboda abin duniya. Shi yasa bayan auren duk cin kashin da mama take yi mata ba ta taɓa damuwa, domin bata hana ta jin daɗin rayuwa ba. Zuwa lokacin da ta haihu da Haidar kuma ta san dukkan abin da zai faru sai dai ya faru, tunda har ta haɗa jini da shi. Babu ita babu talauci. Sai dai mama ta yi ta gama zuwa lokacin da wannan faɗan ya haɗu. Sai kuma take jin za ta iya rabuwa da shi tunda ta samu madogara a hannu da ‘'yarsu Minal za ta ke amfani tana tatike shi, kasancewar shi kaɗai ne namiji a familin, shi yasa ta so ta haifi namiji, sai dai Allah bai nufa ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.